Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci kai tsaye daga garin Katsina, yayin da yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah suka fito zagayen maulidin tunawa da ranar haihuwar shugaban matan duk duniya, wato Sayyida Fatimatu Zahra, yar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan rana ta 30 ga watan 12 shekara ta 2024. Insha Allah ku kasance da wannan tasha ta mu ta UG Channel TV domin ganin yadda zagayen maulidin zai gudana a daidai wannan lokacin, tare da ni Abu Sabati Katsina da kuma sauran abokan aiki na wannan rana insha Allah. Mun gode.
Mata cikin mala'iku tuntuni ta wuce, ba jinsin su ce ba, ba ruwa ne ba ce, ba rai ce ba zara ba kuma gawa ba ce, ba Allah ba ce ba kuma baiwa ba ce, ba ya ce ba na ban furtawa ba ce, ita Ummul muqam ba falita ba ce, duk maganar da zan yi ba fa shari'a ba ce, sannan ba ina nufin hakika ba ce. Faɗima Faɗima kawai ita Faɗin ba ce, ba motsi ba ce ba bakin motsi ba ce, ba magana ba ce ba kuma sauti ba ce, ainihin zara ba a jinsin mata ba ce, ba a maza ta zo ba, ita kawai ita ce, ba tafiya ba ce ba kuma tsaiwa ba ce, ba kallo ba ce ba kuma nuni ba ce, ba bayyana ba ce ba kuma buya ba ce, ba zahir ba ce ba ita ba gaibi ba ce, ba sammai ba ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Hindatu Madaha. Muna godewa Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan shekara, ya ba mu rayuwa da lafiya, kuma ya kawo mu wannan shekara, ya kawo mu kuma wannan wata da wannan rana mai tarin albarka, wato ranar maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna godewa Allah sosai. Idan muka lura cewa ce Sayyida Fatima, Sayyida Fatima salamullahi alaiha ita ce diyan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wadda Allah ta'ala ya duniya dan shi, lahira dan shi, aljanna dan shi, wuta kuma dan makiyansa. Wannan diya ita ce yarsa. Muna alfahari da wannan rana kuma muna alfahari da Sayyida, musamman mu mata lokacin da muka shiga cikin wannan yini, saboda da daren Sayyida Fatima da kuma albarkacin ta sanya muka samu yancin kanmu, saboda da mata ba su da yancin kansu. A lokacin da akwai wanda idan ma ya haifi mace ko sabai suka mace sukan sanya ta ne su rufe ta, amma lokacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha wa'annan abubuwa duk suka kaura daga gare mu. Sannan kuma kamar haka a lokacin idan akwai wani fashi da ake na mata na wata, sai kasance mata sun zama kamar abin kyama, ana hida mutum wurin shi daban daga cikin gidansu. To wannan da ya sanya gaskiya muna gode ma Allah, kuma babban godiya mu ita ce wurin Sayyid Zakzaki Hafizahullah, saboda musan wace ce Sayyida Zahra ba. Malam Zakzaki Hafizahullah shi ne ya nuna mana Sayyida, ya nuna mana darajojinta, ya kuma nuna mana mukaminta. Saboda haka muna gode wa Allah. Mai son Fatima yana tare da manzon Allah, mai kin Fatima kuma baya tare da manzon Allah. Saboda haka muna gode wa Allah, muna gode wa Allah. Wannan abin alfahari gare mu, muna alfahari da Sayyida Fatima salamullahi alaiha, inda Allah ta'ala an kira ta cewa ita ce shugaban matan duniya, Sayyidatul Nisa'il Alamina, ita ce shugaban mu baki ɗaya. An tambaya cewa Maryam ita ma shugaba ce, sai aka ce lalle Maryam shugaba ce, amma shugaban ina? Shugaban matan zamaninta. Amma ita Sayyida Fatima shugaban matan duniya ce baki ɗaya, ita ce kuma shugaban matan aljanna. Saboda haka Sayyida Fatima muna roƙo Allah ta'ala wannan sa'ayi da muka yi ki san da shi kuma ki sanya mu cikin ƙarƙashin cetonki bi haƙƙi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sako zaki isar ga al'umma dangane da abin da ya shafi ainihin rayuwar Sayyida Zahra alaihi salam ta janibin ɗabi'unta haka?
Sayyida Fatima ta kasance mai hidimta ma makwabtanta da 'yan uwanta, hatta in za ta yi addu'a kafin ta roƙi Ubangiji buƙatunta, sai ta roƙi ya biya buƙatun makwabtanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu za su ji sunan ku.
Sunana Hadiza Dahiru daga Mrs. Forum ta Katsina.
Masha Allah, malama, menene makasudin fitowar ku a daidai wannan rana a kuma wannan lokaci?
A wannan rana mun fito ne domin mu ce manzon rahama da iyalan gidansa Ahlul Bait alaihi salatu wasalam murnar haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda ta zama ainihin kamar ta ce zuwan ta duniya zama shine ceton mata daga halin kangi da wahala da rashin matsayi da suke da shi kafin zamanin Sayyida Zahra. To mun gwada ma al'ummar duniya cewa watan haihuwar Sayyida ya zo, an same ta 20 ga watan wannan wata da muke ciki, Jumada Alfaniya. To amma saboda muna da motoci kala-kala na tsarin ta, to yau ne zama ranar 30 ga watan, yau ne muke muzaharar murnar haihuwarta don mu ƙara saka al'ummar duniya muhimmancin wannan baiwa Allah ko ɗakin mu, jagoran mu, shugaban matan duniya da lahira baki da aljannar Firdausi.
Masha Allah, a daidai wannan rana ta maulidin Sayyida Zahra alaihi salam, kamar yadda kuka yi bayani, al'umma za su so su ji wani darasi ko wani abun koyi daga rayuwar ita Sayyida Zahra alaihi salam.
To ishin mu na yau na wannan maulidi shine ƴaƴan mu jarin. Idan muka la'akari da matsayin Sayyida Zahra da irin tarbiyyar ta ba ƴaƴanta, duk da dukkan Sayyida ta koya ma ƴaƴanta tun daga ibada, jin kai, tausayi, sanin ya kamata, yawan karatun Alkur'ani, duk ibada da Sayyida Fatima tana yi tare da ƴaƴanta. Amma mu a daidai wannan lokacin mun saki ƴaƴan mu gara suna ta yawo ba tsari, ba mazan ba matan, mafi muni ma ƴaƴan mu mata, wanda yanzu mu a duniya mun ta gani da hijabi ma'abuta wilaya gidan manzon Allah, amma yanzu kirikiri muna ji muna kallo iyaye suna barin ƴaƴansu mata suna ta babu hijabai, musamman lokacin bukukuwa. To wannan ainihin maulidin namu na bana babban taken shine ƴaƴan mu jarin mu, ma'ana mu sa ƴaƴan mu idan ba su kyakkyawar tarbiyya ta gari domin su zama su ne masu amfanin duniya zuwa nan gaba.
Sunana Haruna Babangida, Sabuwar Unguwa, Kofar Kaura, Headmaster Madar Station Babul Mahadi.
Masha Allah baba, kamar yadda muka gani yan uwa musulmi ne gashi sun fito wannan zagayen maulidi, kuma sai muka kuna daga ciki, ga mata ga yara ƙanana, an fito ana ta murna. Shin wani irin sako kuke isarwa ga al'umma?
Wannan ba ƙaramin sako ba ne ba ga al'umma, saboda wannan yana nuna alamin cewa ainihin iyalan gidan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akwai buƙatar ko da wani lokaci a nuna matsayinsu da darajarsu da kimarsu. Saboda haka wannan shine ke nuna rana ɗaya daga cikin hidimomi na iyalan gidan manzo, wanda rana ta haihuwar Sayyida Zahara salamullahi alaiha, shi ya sanya kwanmu da kwalkwatanmu, mazanmu da matanmu, muka hito kowa yi bakin iyakar ƙoƙarin shi na kwalliya domin nuna ma al'umma wannan lokaci da kuma matsayin wannan wata da wannan rana da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, za mu so mu ji sunan naku.
Sunana Abdullahi Ibrahim Haske, a Ƙofar Madusa nake.
Masha Allah, Malam Abdullahi, ko me ya ja hankalinka a cikin kan hanyar ka kuma ka tsaya daidai wannan wuri?
Wato ainihin yadda ake faɗin Sayyida Fadima da yadda nake jin shauƙi, alhamdulillahi, sai ja hankali na ya ja na tsaya har nake ƙoƙarin in yi jawabai sosai in nuna farin ciki na da wannan rana da gamsuwa a gare ni da jin daɗi wanda bai misaltuwa a cikin zuciyata akan Sayyida Fadima.
Masha Allah, duk da cewa kana cikin kan aikinka kuma ka tsaya, amma watakila za ka lura da wani ba ma ya baya komi ba abin da ya dame shi yana zanne, amma irin wannan al'amari na gidan manzo bai dame shi ba. Wani kira za ka yi ga irin wannan mutane?
Wato wannan abu da ake yi, wancan wannan taro da ake na maulidin Sayyida Fadima, idan mutane za su hankalta su lura, ya yi dukkanin wani taro da aka je ka yi ko wani abu na so su Ahlul Baiti abin koyi ne a garin mu, abin ƙaunar mu ne. Idan ba ka san su, to gaba ɗaya imanin ka ragagge ne.
An kira ka da wata babban
Sai bace ba kudu ce ba, ba arewa bace, ita ce ba.
Ba ita ce gabas ba, ba kuma yamma ba ce, ba ita ce gari ba, kuma ba jeji ba ce, ba jika ba ce ba, Fatima ba ya ba ce, ba ki ce ba, Nana ba soyayya ba ce, ba siffa ba ce ba, kuma zati ba ce, ba ruhi ba ce ba, ita ba suna ba ce, ba wahala ba ce ba, ba kuma daɗi ba ce,